من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله، آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana, wato yana kiran ahli kitabi, mazuwa littafi su ne Nisara, su ne Yahudu da Nasara. Allah ce, ya ahli kitabi, ya ku mazuwa littafi, ya ku Yahudawa da Nasara, la tagalu fi dinikum, kada ku rinka shishigi, ku rinka ƙetare iyaka a cikin addinin ku. Wala taqulu ala Allahi, kada ku rinka faɗin wata magana ga Allah illa al, sai dai magana ta gaskiya. Wato ku tsarkake Allah gabanin abokin tarayya, gabanin ɗa. Innamal masihu, lalle masihu Isa bani Maryamu, Isa ɗan Maryam, Rasulullahi, manzon Allah ne. Wa kalimatuhu, kuma shi kalmar Allah ce, alƙaha, wanda ya jefa ta ko kuma ya ƙasar da ita, ila Maryam, izuwa Maryam. Wa ruhun, kuma shi Annabi Isa wato ruhi ne na Allah subhanahu wata'ala. Wato an ambace shi da ruhi saboda wato a shi daga ruhi yake. Wato yana ɗaya daga cikin wanda a mala'ika Jibril ya zo ya kai busa a cikin gyaftan na Maryam, kamar yadda arwaito an ce yayin da Allah maɗaukin sarki ya ka halicci rayuka na mutane, sai ya sanya dukkanin rayuka a cikin tsatson Annabi Adamu alaihi salam, amma sai ya riƙe ruhin Annabi Isa, shi ba a sa shi a cikin tsatson Annabi Adamu ba. Yayin da Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adamu, ya halicci Annabi Isa, to shine sai Allah maɗaukin sarki sai ya aiko da ruhin nan tare da mala'ika Jibrilu zuwa na Maryam, sai ya kai busa wannan a ruhin a jikin gyaftanta, sai ta ɗauki ciki da Annabi Isa. Da haka da aka ce shi ruhi ne daga Allah subhanahu wata'ala, akwai wani bawan Allah, wato wani haziƙin Bayahude, wani haziƙin Bayahude ya taɓa tambayan wani Haruna Rashid, yake ce mashi, ai wato Alƙur'ani ma ya ce Annabi Isa wani yanki ne na Allah, don haka ai a shi Isa ɗin yankin Allah ne. Sai ya kanta musu wancan aya, ya ce wa ruhun minhu, ruhi daga gare shi. Kaga idan aka ce daga gare shi, har kenan wato kaman wani daga Allah ne, ma'ana wani yanki ne na Allah a yadda shi bai huda din Ya fahimci wannan magana nashi. To daga nan sai shi Haruna Rashid sai ya karanta mushi wannan aya, ya ce to ai Allah da sarki ya ce wa sakara lakum ma fis samawati wa ma fil ard jami'a minhu. Bi ma'ana Allah da sarki ya ce wato Ubangiji shine yaka hore muku abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka da gare shi. To kenan in dai ko min hudun nan da take nufi da gare shi ɗin nan, wato Annabi Isa annabin wani yankin Allah, ashe komai ma daga yankin Allah ne. To daga nan sai wannan bai hure sai ya rikice, wato ya ka musulunta. Da haka shi Annabi Isa wato mai hudun nan ba littaba'i ba ce, a wani wato shi wannan a ibtida'i ce. Da haka an jingina shi zuwa ga Allah saboda ɗaukaka a gare shi, ba kamar yadda su Yahudawa suke riya cewa shi Annabi Isa ɗan Allah ba ne, ko kuma shi Allah ne a tare da shi, ko a'a shi ɗaya ne cikin uku, ma'ana a shi Allah, mahaifiyarsa Allah, kuma Allah Allah. Li'anna zaruhin, domin dukkanin ma'aboci ruhi murakkabun, abin hawa hawa ne. Wal ilahi, shi kuma Ubangiji munazzahu an tarakibi, wato Allah ya tsarkaka gabarin wato hawa da kuma a jingina mashi hawa a ce Allah yana haihuwa. Wa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzansa. Wala taqulu salasa, kada ku ce Allah abin bauta guda uku ne, ma'ana Allah Allah wa Isa Allah wa ummuhu Allah, ma'ana Allah Isa shi ma wai a Allah, sannan kuma mahaifiyarsa ma ita ma Allah. In tawqanu an zalika, gabarin waɗannan miyagun maganganu, khairan lakum, kwano shine fa alkhairi a gare ku daga irin waɗannan maganganu din. Ku dawo zuwa tauhidi kaɗai ta Allah ɗauke sarki. Inna Allah, lalle Allah, innamal ilahu, lalle abin bauta Allah ilahun wahid, abin bauta ne guda ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. An ya kula da wanda ya zama to yana da ɗa, Allah ba shi da ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa duka da Allah ne, kalkan wa mulkan wa abida, da halittar da mulkin da bautan duka da Allah ne. Wal mulkiyatu, ita ko mulki, ma'ana mallakan abu, tana fin nubu a banuti, wato tana kore ainihin wato haihuwa. A wakafa billahi wakila, Allah ya isa mai shaida ne, wato mai shaida ne a bisa haka din. Na'am.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Na'am.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Na'am. Ita ko wannan ayan ta sauka ne, sabon saukanta an ce wasu mutane ne waɗanda Najaran, wasu jama'a ne daga cikin mutanen Najarana, su zo su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai kana aibanta wato annabinmu, kana cewa wai shi bawan Allah ne, ma'ana wai Annabi Isa, wai ka ce ma wai Annabi Isa bawan Allah ne ko? Sai Annabi sallama ya ce ai hakan ba aibantawa ba ne, ba ai wani bisa Isa, ai wato ba aibanta ba ne dan na ce shi bawan Allah ba ne. Daga nan wannan ayat sauka, Allah ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi. Shi kanshi Isa din Almasihu baya kyama ya zamanto bawan Allah, shi ba kyama a ce shi bawan Allah. Allazi za'amta annahu ilahu, wanda shi kuke riyawa cewa shi an bauta ne, to shi kanshi Isa baya kyama a ce shi bawan Allah. An yakuna abdan lillahi Wal mala'ikatu, haka nan kuma mala'iku su ma al-muqarrabuna, makusanta zuwa ga Allah, su ma ba sa kyaman su zamanto bayan Allah. Wa hadha min ahsanin wato listiqradi, wannan shi ne mafi kyawun korewa. Ba da masu bautan mala'iku ku sani cewa shi mala'ika ba Allah ba ne, kuma shi kanshi mala'ikan baya kyaman a ce mushi bawan Allah, baya kyama kaɗan, ba kama min zami anna ayatu daga riyawan cewa wai mala'iku su ma alloli ne, ko kuma banatin lai wasu ma ayan Allah ne mata. Kama radda bima qablahu ala nasara, kamar yadda aka masa raddi a bisa abin da aka gama nasara a baya, masu rai cewa wai a Isa ɗan Allah ne kuma shi ma Allah ne. Sannan su kuma Yahudawa suke cewa wato Uzairu bin Allah, Uzair ɗan Allah ne. Su kuma mushrikai suke jingina cewa wai a mala'iku yayan Allah ne mata. Duk dai ga dai abubuwa dai marasa wato kyau da sauransu. Allah ce wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kwaɗayi gabarin shi bawa ne gabarin bautansa, wa yastakbir kai girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ce da sannu zai tara su zuwa gare shi baki ɗaya fil akhirati a lahira, da su ɗin Annabi Isa da mala'ikun da Uzairu da kuma gumakan, da shi wanda yake cewa a ce min shi Allah ne ma, duka za a tara shi ranar kiyama a tambaye shi, shin kai ne abin bauta? To daga nan mutum sai sa abin da zai amsa. Sannan su kan shi Annabi Isa ma za a tambaye shi a ce, a anta qulta lin nasi takazuni wa ummi alati ko? Shin kai ne ka ce wa mutane su ka da kai da mahaifiyarka a matsayin abin bauta? Sai ce subhanaka, sarki ya tabbata gare kai Allah, kai ka sani ya Allah. In kuntu qultu faqad alimta. In na ma faɗa ka din ya Allah, ai kai ka sani, ka san abin da ke cikin zuciyana, amma ni ban san abin da ke cikin zuciyarka ba. Shi kanshi Annabi Isa abin da ya faɗa kenan. To ko a ranar kun ga za a turmusu hancin su yi a misalan da suke riya cewa Annabi Isa ɗan Allah ne da kuma Allah ne gabaki da Allah shi kyauta.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكروا واستكبروا فأعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ce fa amma allazina amanu wa amilus salihati, amma wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladansa, ma'ana ladansu, ladan ayyukansu, wa yazidahum, kuma Allah zai musu ƙari min fadali daga fallansa. Allah ma'ana Allah zai ba su ma la aina ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhun sami'at, sannan kuma kunni bai taba ji ba, wala qadara ala qalbi bashar qad, kuma sannan zuciyar mutum bai taba ƙarsa wani abu ba. Ma'ana duk wani abu na aljanna wato da ake faɗi a ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, to wannan kawai dai faɗa ake yi, amma duk faɗan da za a yi to abin ya ninka haka, ya ninka abin da ake faɗi. Sannan ko duk wani jin daɗi wanda za a faɗa a ce akwai abu kaza a aljanna, akwai abu kaza a aljanna, to wani abin kawai wato ana faɗe ne, kuma wato mutum zai riƙa ɗarso irin abin da yake da nan duniya. Idan an ce akwai gidaje, to mutum zai duba irin gidan Abuja ne, ko a'a wani gida wanda yake Kaduna wanda mutum ya taɓa shiga, to shi ne kawai zai iya harowa ce to ni kowane gida ma bani ai ya ishe ni. To ya kozanci haka, ya ninninka wannan. Shi yasa Allah ke cewa ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, sannan kuma tunani bai taɓa ɗarsawa ba. To shi ne za a bai mutum.
Wa amman ladina istakbaru, amma wa amman ladina stankafu, amma waɗanda suka yi kyama, wastakbaru, suka yi girman kai, an ibadatihi, gabarin bautan Allah, fa yu'azzibu, Allah zai musu azaba, azaban alima, azaba mai rabi, wa mai rabi, huwa azaban nar, shi ne azaban wuta. Na wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Sannan kuma wato ba za su samu wani kuma bayan Allah ba a waliyan, wato wani wanda zai tunkuɗe musu azaban Allah ba. Eh, ba su da wani wanda zai tunkuɗe musu azaban Allah idan azaban Allah ta zo za ta same su. Wala nasira, sannan kuma ba za su samu wani mai taimako wanda zai hana a yi musu wani azaban ba. Allah ya kira shi.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الناس.
Ya ayyuhan nasu. Ya ku mutane, kada ja'akum burhanun. Haƙiƙa hujjoji sun zo muku. Min rabbikum, daga Ubangijinku. Alaikum kan ko huwa nabi, shine zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Mun sauka muku da haske mabayyani, shine alqur'ani. Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am. Na'am. Fa amman allazina amanu, amma kaga waɗanda suka yi imani billahi da Allah, suka yi imani da Allah, wa tasimu bi, suka yi riko da Allah subhanahu ta'ala, fa sayyidikiluhum fi rahmatihi, fi rahmatin minhu, da sannan Allah zai shigar da su wato cikin wata rahama nashi, wa fadal da kuma falala, wa yahdihim ilayhi siratal mustaqima. Sannan kuma Allah wacce zai shiryar da su zuwa gare shi hanya madaidaiciya, ta ce addinin musulunci. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كان اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Na'am. Yastafatunaka, suna neman fatawanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin kalala. In an ce kalala shine kamar mutum ko namiji ko mace wanda ya rasu ba shi da uwa ba shi da 'ya'ya, su ya kiransa kalala. Ma'ana kalala wala far wala asala wala far'a kenan, ba shi da asali ba shi da wani reshe. Asali shine uwa da uba, reshe kuma shine 'ya'ya, to ba shi da wannan. A sabbin saukanta an ce Jabir ɗan Abdullahi ne ya rashin lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Abubakar suka ne domin su gaishe shi, suka yi tafiya a ƙasa. To bayan sun tafi sai suka shiga gurinsa, sai suka sami ciwon yama sumar da shi ya sa har ya sume. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai sa aka mushi ruwa, sai ya alola. Bayan ya alola sai ya kaɗi ruwan wannan alola sai iya ya fama Jabir. Bayan ya fama Jabir ɗin sai Jabir sai farfado. Farfado wanda ya ji sai ya ce ya Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam,
yanzu ba ni da ɗa, ba ni da uwa, ba ni da uba, to yanzu dukiya na ya zan yi da ita kenan in na mutu? Sai manzo Allah sallallahu sai bai mai mushi da ainihin amsa ba, sai da wannan ayat sauka shine aikin shi kalala. Ko da mace ne ita ba ta mutu ba ta da ɗa ba ta da uba, Ana kiranta kalala. To waɗannan ya saba tunaka fil kalalati, suna neman tambayar ka, suna neman fatawan ka Rasul a cikin kalala. Kul, ka ce Allahu yuftikum fil kalalati. Allah yana muku fatawa, ma'ana yana ba ku amsa a cikin sha'anin kalala. Yace ilimur'un, idan mutum halaka ya rasu ya mutu, laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, wala walida, ba shi da mahaifa, wa huwa kalala, wanda shi ake shi kalala. Walau ukutun, amma kuma yana da ƴar uwa min abawaini, na daga iyaye guda biyu, au abu ko kuma li'abbai, yana da li'abbai, yana da ƴar uwa, ƴan uwa na daga abawaini, ma'ana ta iya yiwuwa ita mahaifiyarsa ta zo da shi ne, wadda yana da wani uba a wani gurin kenan. Sannan kuma yanzu gashi yana da ƴan uba wanda da shi da babansu ba da uwansu ba uba ɗaya ba. To shi ake shi, to wannan kenan. To falaha, ita ƴar uwan nashi, nisfu ma taraka, wato tana da rabin abin da ya bari na gado. Ma'ana idan ce kadai ta taka kadaitu, ba ta da bai da babu wani ɗa namiji, to ita tana da rabin abin da ya bari na daga dukiya. Wa huwa ko ma taraka, ga abin da ya bari. Wa huwa al-akhu kazalika, haka nan shi ma ɗan uwa in namiji ne shi kuma ya rasu, shi kuma zai gaji ta daga baki ɗaya. Idan ita kaɗai ce ta rasu, ba ta da ɗa, ba ta da uba, ba ta da uwa, sai ɗan uwa namiji ƙwaya ɗaya, to dukiyar nata gabaki ɗaya shi zai kwashi dukiyar nan gabaki ɗaya in namiji ne. In lam yakul laha waladun, idan ba ta da ita ma ɗin. Fa in kana laha waladun, amma in tana da ɗa, fa in kana laha waladun ko zakar namiji, to fala shi alahu, shi wannan kaɗin ba shi da komai kenan, shi ɗan uwan nata bai da komai. Idan mace ta rasu tana da ɗa ƙwaya ɗaya namiji, to tana da kuma shi kenan mata, to wannan ɗa namijin shi ne zai kwashe dukiyarta ga baki ɗaya, wato shi ko ɗan uwan bai da komai kenan. Au unsa, idan kuma a fashi'a lahu, au unsa, idan ko mace ne, to falahu ma fadala an nasibiya, to shi yana da rabin abin da ya ragu da gare da rabanta. Idan ita ta rasu ba ta da uwa, ba ta da uba, amma tana da ƴa mace, to ita wannan ƴa macen za a ba ta rabin dukiyar uwarta, shi ma wancan ɗa namijin za, wato abin da ya ragu rabin kenan, za a ba shi da raguwa ɗin kenan. Walau kana ukutu awul aku min ummi fa faradahu sulus kama taqaddama a wani sura. A walau kanat ukutu, da a ce ƴar uwa ce ta kasance, awul aku ko kuma ɗan uwa min ummin daga al'ummai, uwansu ɗaya, a to fa farduhu, gadan su a sulusi ne, ɗaya cikin shida, kamar yadda ya zo a can farkon sura kenan a cikin yusikum wallahu nan. Fa in kana ta isnataini, idan ƴan uwan wato guda biyu ne, mata kenan ko guda biyu ne, fasa'i da kuma fiye da biyu, a li'anna da mun cewa ita nazala ta sauka ne fi Jabir, a cikin Jabir kada mata ya rasu an akawatin, ya bar ƴan uwa mata. To idan mata guda biyu ne, falahu ma sulusani min ma taraka, to dan uwan abin da dan uwan ya bari, idan ƴan mata ne guda biyu, ya bar yayi ne mata kuma ƙani ne mata, bai da ɗa, bai da uwa, bai da uba, to za a raba nan dukiya gida uku. A matan kowace za ta kwashi kashi ɗaya ɗaya, shi kuma raguwar sai a raba ma, sai a kai shi baitul mali. Tun domin mata ba sa kwashe dukiya kwaki ɗaya. Mata ba sa kwashe Ainihin dukiya. Wa in kanu, idan ko su kasance alwaratu, magadan nan, ikiwatun, yan uwa ne, rijalan wani sa'an, akwai maza da mata, ga maza ga mata, to fal zakari misal hadil unsayni, namiji yana da misalin rabon mata guda biyu. Ma'ana za a kasa dukiyan, maza su kwashi kashi biyu, su kuma mata su kwashi kashi ɗaya ɗaya. Yubayyana Allahu lakum, Allah yana bayyana muku shari'a dinakum, shari'o'in addininku, li Allah tadillu, dan kada ku bata. Wallahu la Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Wa minhu, a gare shi, almiras, akwai gado. Na'am.
سورة المائدة مدنية وهي 122 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير مهل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Na'am. A suratul Ma'ida. Wannan sura ita ce ake ambatar da suna Ma'ida, ma'ana kabaki. An saukar da ita a garin Madina dukkaninta. Babu wata aya 'yar garin Makka. Ita a garin Madina dukkaninta aka saukar take, kuma tana da ayoyi 122 ko da uku. Kuma tana fara da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ku ba da gaskiya da Allah, an ku bil uqudi, ku cika alƙawurruka, alƙawura, al'uhud, alƙawura, al-mu'akkadul lati bainakum wa bainal lahi wan nas, wato alƙawari da aka kulla shi tsakanin ku, tsakanin Allah ko kuma da tsakanin mutane. Duk wani alƙawari wanda kuka kulla, to mutum ya yi ƙoƙari ya cika wani alƙawari din. Uhillat lakum bahimatul an'ami, Allah ce an halasta muku dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima guda uku ne, wance jinsi uku ne. Na ɗaya al'iblu, akwai raƙumi, wal baqaru, da saniya, wal ganamu, da akuya. To an halasta muku akalan ba'da zabai, wato ku ci bayan an yanka, illa ma yutla alaikum, sai dai abin a karanta muku shi a cikin wata aya take cewa hurimat alaikum mace ɗin nan, ma'ana wato an haramta muku ku ci mutacce, sai dai shi kawai. Al'aya fal istisna'u munqadi'un wa yajuzu an yakuna muttasilan wa tahrimi lima urida miyal mauti wa nawihi. Yace illa din can da aka faɗa, to wani an yi togaciya ne. Ma'ana kenan wa yajuzu an yakuna muttasilan, yana halarsa ya zamanto abin sadarwa ne wa tahrimi, da haramtawa din, lima urida minal mauti, ga wanda wato ya bujuro zuwa mutuwa a wani abu da makamancinsa. Misali, mutum yana cikin daji, sai yunwa ta kama shi, gahi zai mutu, sai Allah ya taimake shi sai ya ga mushen jaki ko kuma mushen akuya ko mushen kare ko dai mushen da wani dabba ne, kuma sannan ya waiga gaba da baya, babu gida gaba, babu gida baya, babu yadda zai yi, to fa wannan nama kare ba shi. In dai har akwai abin gasawa, lalle a gasa a ci. Sai lalle a gasa a ci, ko da naman meye a gasa a ci. Malaman suka ce har ya guzuri ma, amma da zarin ya hango gari, ga gari can, to shi kenan wannan naman ya riga ya zama to haram a gare shi. Da zarin ya hango gari, to yake nan Wannan naman ya riga ya zama to haram. Kuma ko da garin marowata ne, ko da je garin za su iya hana shi abinci, to wannan nama ya zama to haram a gare shi. Dalili, saboda in ya je garin zai iya yin ƙarya, zai iya zuwa kamar dandali ya ce a samu abinci na kaza, in an samu shi in ya ci kawai ya halasta ya sare ya gudu, saboda in bai da kuɗin da zai siya. Eh, ya ce gaira muhillin saidi wa antum hurum. Sannan kuma an halasta muku ku ci dabbobin ni'ima sai dai abu na kanta gare ku. Eh, gaira muhillin saidi, amma banda wanda aka kamo a gurin aka kamo shi na farauta, wa antum hurum, wato kuna masu harami. To shi a nan abin da aka kamo mutum yana harami, kamar misali mutum ya je aikin haji, a mutum yana aikin haji a kamo dabba aka maka, to idan domin kai aka kamo, ko kuma misali kai ka sa a kamo, ko kuma an kamo ne domin kai, to wannan abin haramun ne shi ma ka ci, haramun ne. Amma in dai ba domin kai ba ne, kawai dai an kamo ne, sai wanda shi baya haramin, shi ba ya zo ake hajjin ba ne, a'a kawai dai daman ya zo wato fatan shi ne ya je ya kamo, bayan an gasa kai kuma ya aka aka maka, to ne ya halasta ka ci. Amma in dai domin ka ne aje a kamo, to na haramun ne ka ci. Shi da gairar muhillin sidin na wa'ata hurum, ai a ma'arumu da kuna masu harami, a kuna masu harami. Inna la lalle Allah ya kuma yuridu, Allah yana hukunci ga abin da yake nufi daga halastawa da waninsa. La itirada alaihi, babu bujurowa a gare shi. Na.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ku ba da gaskiya da Allah, la tuhillu sha'airar lahi, kada ku halasta alamomin addinin Allah, bisaidi da farauta fil ihram a gurin harami, wala shala haram, sannan kuma har ila yau kada ku halasta wata mai alfarma bil qitali fihi da yaƙi a cikinsa. Kada ku ce watanni masu alfarma su ne al-muharram, a tun daga dai zilƙada al-muharram sai a Rabiul awwal, sai kuma tsallako a zo watan sha'aban. Eh, watan sha'aban, su waɗannan dukkaninsu watanni ne masu alfarma. Su tun makafin zuwa musulunci ba a yaƙi a cikinsu. Eh, ba a yaƙi a cikinsu gabaki ɗaya saboda alfarmansu. Da haka wala sha haram, ko watan nan ko watanni masu alfarma, walal hadiya, sannan kuma a kada ku halasta hadaya ma ahada ilal haram, abin da ake bayarwa zuwa harami na amina ga dabbobin ni'ima, bi ta'arud lahu, ku ce za ku budura gare shi, wala qala'ida, ko kuma abin da aka rataya, mana akwai wanda in mutum zai yi hadaya a garin Makka a da, to sai ya rataya ma raƙumin nashi ko takalmi ko kuma wasu abubuwa dai a rataya mai wurin an riga an san wannan abun wato na hadaya ne, za a yanka ne. To shi ma wannan kan mutum ya halasta Ya ce zai ɗauke shi ya yi amfani da shi. Wala tahillu amin baitul haram. Sannan kuma ila yau kada ku halasta masu nufin zuwa ɗaki mai alfarma ku ce za ku kashe su. Eh, kada ku yi haka. Ya bata guna fadalan min rabbihim, wanda suke neman fala daga Ubangiji su, ma'ana arziki, a sun zo yin kasuwanci, su ba suna yaƙi ne tare da kowa, ku ce ko za ku kama su ku ce za ku kashe su, su sun zo kasuwancinsu ne, da aka kada ku yi wannan. A yabta guna fadalan min Allah wa ridwana, da kuma yardan Allah na daga kasuwancin da suke yi. Wa idza halaltum, idan kun warware, ma'ana kun warware haraminku, to fasdadu, wannan ya halasta ku yi wato farauta, wannan babu laifi in kun yi farauta din. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin, a kada kiyayyan wasu mutane ya ja ku li ajali an saddukum al-masjidil harami, saboda sun tsare ku gabarin shiga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, ku ce za ku ƙetare iyaka alayhim a gare su, ku ce za ku kashe su, za ku yaƙace su, su ba su yaƙe ku ba, amma saboda ƙiyayyen wasu mutane su kuma sai ku ce za ku auka musu, ku ce za ku yaƙe su. Kada ku yi haka. Wa ta'awunu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya ne akan aikin nagarta, ayyuka masu kyau, wa taqwa, jin tsoron Allah, bitarki ma na haitum anhu, gabarin abin da aka hana ku gabarinsa. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da haka kuma kada ku rinka taimako akan zunubi da kiyayya da sabon Allah. Don haka duk wani aiki, in dai aiki ne na ƙwarai, ana buƙatar mutum ya yi taimako ne a kansa. Misali, za a yi wani aiki na gayya, to ka yi ƙoƙarin sa hannunka a ciki, in dai wanda ake kasan akwai maslaha a cikinsa. Eh, kamar yadda a lokacin da Annabi sallama ya kai shekara 30 a rayuwa, lokacin mutanen Qurayshawa su ce ya kamata a rushe Ka'aba, za a yi sabunta gini. To a wasu su ce su musu yadda ba, wasu ce a sun yadda. Sai wato masu hankali cikin su irin su baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib yake cewa shin a da niyan gyara ne za a yi ko kuwa za a rushe daga baki a ce wallahi niyan gyara za a yi. To shi kenan, lalle a rushe. Aka rushe shi. To har da manzo Allah sallama idan wato ana ɗebo ana yin wannan gyara din, idan wato azo ana annabi ya ɗaukan bulo da shi, ana ɗaukan bulo ana zuwa ana wannan gini din. Eh, har da ya gama wannan ginin, har ma ya zama to a ƙarshe akwai hajar aswad da ake so za a ɗora shi a inda yake. Ya zama to garin waye zai ɗora shi, zama to kuma matsala ta fara samuwa, har zama to za a yi yaƙi tsakanin ƙabilu. Kowa ya ce jama'a shi ne za su ɗora wannan dutsen. To daga nan sai a dai samu masu hankali a ciki su ci a'a, ai abin da ya kamata a yi kawai a yi ƙuri'a ne, ko kuma a'a mu amince cewa a gobe duk wanda muga ya riga shiga masallacin nan to shi zai mana hukunci. To da goban ta yi ana zuwa sai kawai su ga manzon Allah a ciki.
Sallallahu alaihi.
Sai kowa ce radina bil amin, radina bil amin, mai da amintacce, mai da amintacce. To daga nan a ce to manzon Allah shi zai hukunci. Sai wanda Allah sai ya ɗauko mayafin shi sai ya ajiye, sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauki wannan dutse sai ya sa a tsakiya, sai ya ce ina shugaban wannan ƙabila, a ce gashi, ce ya fito. Wannan ƙabila fa a ce ina shugaban ta, ce gashi, ya fito. Haka nan kowane ƙabilu ya bi su, kowane shugaba ya ce fito. Shi kai kama na ƙwarai, kai maka mana, kai maka mana, kai maka mana. Da kowa kama ce to kowa ya daga. Haka dai kowane dai ƙabila su wasu sa hannu a gurin sashi. To wannan ta'awunu kenan a alal taqwa, a alal birri wa taqwa kenan. To shi kuma taimako akan sabon Allah, Shi ma wannan haramun ne. Ka san wannan abin saban Allah ne, amma ka taimaki mutane su yi a kai. Misali, a kamar yadda malamai suke kawowa, mutum ne da matansa, ya mata saki uku. Da ya mata saki uku, tana da ‘ya'ya ƙanana. Shi kenan sai iyayen shi da iyayenta sun haɗu ce, kai ba ka da hankali ne da aka sake ta da ‘ya'ya har saki uku? Eh, ai bai dace wannan ‘ya'yan su a kai su ina, wa zai riƙe maka su, ba ta a gida, kaza kaza kaza. Da haka ko kawai ku zo ta koma ɗakinta. To wannan sun yi taimako akan sabon Allah, a kan sabon Allah. Domin duk inda aka yi saki uku, to yake na aure ya riga yanke, sai ta ƙara wani auren, sannan ta dawo ta ƙara ainihin wato auren wani ɗin. Da haka wannan gahi dai kawai dai a haka ne a zahiri kamar taimako ne, saboda abu da ya ɗin bai dace ɗin ba. To amma mene idan aka duba a gani za kuma ga a'a, ai saban Allah ne kuma aka yi, domin ba aure tsakaninsu sai ta yi wani aure daban. To wannan shine a wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Wa taqula, ku tsoron Allah, ku tsoron hukuman Allah ta inda za ku yi mushi biyayya. Inna la Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne liman kalafahu, ga wanda ya kasaba masa. Na'am.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم وخشوني. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah ya ce hurimat alaikum maitatu mai an haramta muku ci mutacce. An haramta muku cin mutacce. Wadan da jini shi ma wannan haramun ne. Akwai waɗanda idan suka yanka dabba, wannan jinin da yake fita sai su tare a kwano. Sai su je su dafa shi sai ya daskare. Sai ya kuma kamar hanta. Sai su dafa abin su ci a haka. Haramun ne cin wannan jini din. Wala mulkin ziri, haramun ne cin naman alade shi ma. A nan da aka ce naman alade, to ba wai an ce naman alade to ba kawai naman ne kadai haram ba, a hadda kitsansa, hadda fatar, hadda ƙashin, duka haramun ne. Idan ce wai a cin naman kaza haram ne, to a wato an faɗi naman ne saboda sauran jikin ma shi ba haramun ne ga baki ɗayansa. Wa ma uhilla li ghayri llahi bihi, da kuma abin da aka yanka da sunan wani Allah, ma'ana aka kira sunan wani Allah ba Allah ba, kamar in za su yanka sai su kira sunan wani gunki da su, sai ce bi ismi kaza, sai su yanka shi. Shi ma wannan haramun ne a ci. Wal munkaniqatu, an haramta muku wato wacce taka shaƙe kanta ta mutu, a dabbar da taka shaƙe kanta ta mutu, ita ma wannan haramun ne ku ci namanta. Wal mawqulatu, da kuma dabban da aka buge ta da sanda ko kuma a mota ko a mashin ko dai a dai wani abu ne aka make ta ta mutu, ita ma wannan haramun ne ku ci. Wal mutaraddiyatu, Da kuma wacce ta faɗo daga sama ta mutu, ko daga saman dutse, ko kuma daga dai saman wani abu haka, ko kuma kama a ci saman bene ne ta hau ta faɗo ta mutu, ita ma wannan wato in ta mutu haramun ne ku ci namanta. Wannan ɗiyatu, da kowace aka soke ta, ‘'yar uwanta suna fara, ‘yar uwanta ta taka cike ta da ƙaho ta faɗi ta mutu, ita ma wannan haramun ne a ci. Wa ma akala subu'u, da kuma wato abin da ainihin zakuna su ci suka rage. Idan zaki ya zo ya kama akuya, sai ka cafke cinyanta ƙwaya ɗaya ya file, shi kenan ita kuma ta tafi garin abin tafiya, jini ya ja ta faɗi ta mutu, to shi kenan wani haramun ne a ci raguwan wannan zaki din. Illa ma zakaitu, sai dai abin da kuka riska a wato kuriska da rai kuka yanka. To a nan akwai kunce-kunce wanda malaman mazhabobi suka samu, wato sun samu a saɓani a kansa. Nan waɗannan gabaki ɗayansu Imam Malik ya karanta akan wannan. Shi Imam Malik ya ce akuyan da ko kuma dabban da aka shaƙe ta ko kuma ta shaƙe kanta ta zo gagaran mutuwa, a zo a ganta tana shure, to Imam Malik cewa yi a'a, a sake ta kan a yanka, a ba ta dusa, kuma dai a barta a gani in ta taka, ko kuma a ba ta dusa ta ci, to shikenan sai a yanka. To haka shi ko Imam Shafi ce a in dai an samu da rai an ga tana shure mutuwa, a yanka a ci, ta halasta. An ji ɗaya? Imam Malik ya ce idan aka buge akuya, an buge ta ko a mota ko kuma dai da sanda, tana shure, alamu za ta wuce ci a bata, a nemi cewa a bata gani in ta ci to shi kenan, ma'ana za ta iya rayuwa kenan. Amma kuma idan ba ci ba, to wannan haramun ne a ci wannan nama ɗin. Imam Shafi ya ce a'a, in dai an samu da rai a jikinta kawai, to a yanka, a yanka a ci. Kaga to ta nan ɓarayin mu a yanzu za mu iya cewa kawai da mun ga irin wannan kawai za mu ci a to mun koma Shafi'iyya. Ya faɗa haƙo koma Shafi'iyya. Eh, daman ana cewa saɓanin malamai rahama ne. Idan ka zo nan ɓarayin kaga akwai tsanani, to koma nan. Idan gani ko da ɓarayin sadaki, kaga ai yanzu kusan ta ɓarayin mun kowa Shafi'iyya. An gane ko? Imam Malik ce dole dole sai ka bayar da rabu dinari sannan aure ya yiwu. Shi kuma yawan Shafi'i ce a'a, ko nawa ka ba da, in dai ta yadda ka yadda, in dai ka yadda ta yadda, shi ke da aure kawai ya kawai ya ɗauro. Har ya kawo hukunci, ya kawo ya kawo hujjojinsa, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo gurin manzan, akwai wata mata ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi, ina son ka, ka daura min aure da kai. Sai annabi sai ya kawo da kai. Tana cewa Rasulullahi, ina son ka, ina son ka aure ni. Annabi ya kawo da kai. Tana cewa Rasulullahi, ina son ka aure ni, yace annabi ya ƙara kawo da kai. Shikenan sai wani a cikin sahabbai ya ce ya Rasulullahi, in baka buƙata ni ina buƙata. Annabi ya ce to kana da sadaki? Ya ce babu ya Rasulullahi. Ce ka je ka nemo. Ya je gida ya shafa ya shafa shafa, babu komai. Annabi ce ah, ko da zobe na bakin ƙarfe ba ka samu za a ɗaura maka aure. Ya je ya shafa shafa, ce ko ma babu ya Rasulullahi. Ya ce ka dai je dai ka duba, babu dai wani abubuwan za ka kawo a ɗaura maka aure. Ya je ya shafa shafa shafa, ce ya Rasulullahi babu, sai dai wannan gyafta na jikina shi kaɗai kawai da mallaka.
Annabi ce to idan kuma ka bata wannan kyautan, kai kuma wanne za ka sa? Eh, ya ce to shikenan, me ka hada ce a cikin Alƙur'ani? Yace na hada sura kaza kaza. Ce to yake nan ka ne ka koya mata, in ta iya sai ka muku aure. Wannan kenan. Wani kuma shi kuma ya zo goma zala, shi ma zaɓa mashi aure. Annabi ce ina sadaki? Yake nan ya ce ba sadaki sai takalmi na ƙwaya ɗaya. Ce ke ki yadda takalmi? Ce ta yadda. Ki to yake da aure musu aure. Zaga wannan akwai hujjoji ga sunan da yawa, hujjoji ga sunan. To duka dai akwai sadakin da akwai auren da aka ɗaura shi, idan ba kamar irin ƴaƴan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a irin auren su, ai abu yanzu dai ba wanda ya isa ya ce zai iya biya sadakin da annabi ya biya, bai isa ba. Saboda ukiya 12 nan in kai lissafi ya kai wajen miliyan 20 da wani abu in kai lissafi. To haka wannan kuma fa ana maganar cewa fa karanci kenan fa. Annabi da shi ne ya aure matan shi, kuma shi ne yake aurar da 'ya'yansa da shi da wannan ɗin. Ka gani? To don haka kawai dai yarjejeniya dai kawai in ta da an yi da kawai shi kenan. Saboda in a ce akwai auren da idan an ce dole sai an biya wani sadakin, dole sai an biya, to fa auren ba zai yi ba. Wani ba shi da 100,000 ma yanzu. Dole kawai haka inda ake rarrafawa dai a dai auren da a dai samu a albarkan abu. To haka da Imam Malik, shi Imam Malik duk wannan abubuwan da akuyan da aka buge ta, da akuyan da ta faɗo daga sama, da akuyan da a soke ta, da kuma a raguwan zaki din. Eh, ya ce duk wacce a ɗaya a cikin ragon ya faru, to a nemo ciyawa a bata a gani. In ta ci to shikenan za a iya yankawa. Idan kuma bar ci ba, a bata kawai ta ƙara samu ya ce. Shi ko a Imam Shafi ce a'a, in dai har an samu da rai tana motsi to a yanka. To an kana ɓarayin dole mu za mu koma can ɓarayin kenan. Eh, illa ma zakai to ko sai dai abin da kuka riska a kuka yanka din. Wa ma zubiha ala nusubi, da kuma abin da aka yanka shi a bisa sunan gunki, aka abar sunan gunki aka yanka shi, ba wannan haramun ne ku ci. Wa an tastaqsimu bil azlam, kuma har ila yau an haramta muku ku rinƙa rantsuwa da kyauran ƙuri'a, kyauran ƙuri'a da kuma hukunci a kansa. A kyauran ƙuri'a, kamar yadda mu sani cewa a zamanin da in mutum zai je kaman kasuwanci, sai ya samu takarda guda biyu, sai ya rubuta takarda ɗaya, sai ya rubuta amara ni rabbi, sai ya aje gefe guda, sai ya ƙara rubuta a ɗayan sai sa nahani rabbi, ma'ana wai na farko wai Ubangiji na ya umarce ni, ɗaya kuma Ubangiji na ya hane ni. Sai mutum sai nan da suka baki ɗaya, sai ya samu wani kamar falba haka, sai ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa kaɗa, sai ya zuba a ƙasa. In ya zuba shi kenan sai rufe ido, sai ya ɗau ƙwaya ɗaya. Idan ya ɗauki amma da rabi, to shi kenan wannan kasuwanci da zai je to akwai nasara kenan. In kuma ya kuma ɗauko da hali rabi, to babu nasara, ba zai je ba, ba zai je ba. To wannan dukkan haramun ne. A yanzu ma wasu kan irin wannan ɗin. Eh, a wasu kan irin wannan ɗin. Wa an tasaqasimu bil azlam, a zalikul fisqun. Allah ce dole abubuwan fasikanci ne, kurutun an da'atin, wato a fita ne daga biyayya ga Allah subhanahu ta'ala. Wanda da wannan ayan da za mu karanta ta sauka ko yawan Arafa, ita kuma ranar Arafa ne. A ta sauka ranar Arafa, kamar yadda mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a garin Makka Shekaru 13. Sannan ya hijira zuwa Madina shekaru 10. Yayin da ya kai shekara 10, to lokacin rayuwa ta je ƙarshe kenan. To Annabi sallama sai ya tafi hajjin bankwana. Eh, ya ji hajjin bankwana. To bayan ya ji hajjin bankwana, manzo Allah sallama a bayan ya gama hajjin da zai yi, sai ya tara mutane yake gaya musu cewa ta iya yiwuwa daga wannan hajjin kuma a na yi hajji na ƙarshe kenan. Ya masu huɗuba, ya huɗuba, ya huɗuba, ya huɗuba. A ciki yake cewa ku kiyaye haƙƙin bayi, kada ku riƙa ɗora musu, kada ku riƙa kallafa musu aikin da ba za su iya ba. Kuma idan kun ba su aiki, kun ga aikin ya fi ƙarfinsu, sai ku taimake su a kai. Ya ce sannan kuma ku kiyaye haƙƙin mata. Mata Allah ne yaka ɗora ku a kansu, da haka su masu rauni ne. Ita mace an halicce ta ne ga ƙashin ƙirji, shi kuma mafi kakacewa abu a cikin ƙashin ƙirji shi ya sama shi. In ka ce sai ka miƙa da ta ne dole dole akan abin da kake so, dole dole shi ne za ta yi maka, to sai dai ka karya wannan ƙashin ƙirjin. Karya ko shi ne sakinta. Da haka wato ku tausaya musu, hakan dai ya dai kawo dai abubuwa da sauransu. Daga nan sai aka zama ke cewa hal ballagtu, shin na isa muku sako? Na isa da sako? Suka ce eh ya Rasulullahi, ka isa sako. To shine a Annabi sallama Allah ya saukar da wannan aya, al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku.
Al-yawma ya'isa
Eh, na'am, na'am. Al yawma ya'isa allazina kafaru ko an dinikum. Yau dai allazina kafaru, wanda suka kafirta, a ya isa allazina kafaru, al yawma ya'isa allazina kafaru, yau wanda suka kafirta yau sun ɗeba tsammani min dinikum, daga addininku. Eh, wato sun ɗeba tsammanin za ku yi ridda ku bar addininku, saboda ganin a addinin musulunci ya samu jama'a mai tarin yawa. Da suna tsammani cewa ta iya yiwuwa wato wasu musulman a su dawo a addinin musuluncin ya shashanci, sai suka kullum kawai ci gaba yake yi. Fi zalika lamma ra'aw min quwwatihi, yayin da suka ƙarfin addinin musulunci, da aka fara ta kashe ya Rasulullah, dan haka daga yau kada ƙara tsoron su, kada ƙara tsoron kafirai, wa kashe wani ku ji tsorona ne, in ji Allah. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addininku, ma'ana hukunce hukuncen addini duka da farillai, duk wani abu na farilla a yau dai an cika shi gabaki ɗaya. Wa atmamtu alaykum ni'imati, na kuma cika muku ni'imata bi ikmalihi, da cikan addini. Wa ila kace a'a, bi dukuli Makka, da shiga garin Makka amina, suna amintattu. Wa raditu lakum islamu dina, na kuma yarda muku da addinin musulunci zama to shine addinin ku. Faman dira fi makawasatin, wanda yaka buƙatu a cikin yana jin yunwa, mutum jin yunwa, ila akali shay, zuwa cin wani abu, mimma hurima alaihi, daga abubuwan da aka haramta a gare shi. Kun ga ai can baya an yi maganar a haramta muku cin naman alade ko? To amma mutum sai ko zamanto ya buƙatu zai iya ci saboda yana matuƙar jin yunwa, zai iya mutuwa, ya buƙatu matuƙa, fa akalahu, ya ci, to gaira mutajanifin, ba tare da yana mai ƙetare iyaka ba, yana mai karkacewa gaba wato da ismi zaɓen Allah ba. To fa inna lillahi, Allah gafurun, Allah mai gafara ne, lahu, a gare shi, ma akala abu da ya ci, rahimu, ko Ubangiji mai jin kai ne, fi bihi da shi, fi ibatihi, a cikin halastawan da ya mashi. Amma saɓanin wanda daman ya tafi ne domin zunubi. Kamar misali mutum ya je zai yi Fashi ne, fashi da makami a hanya, sai kuma bai samu ba, sai kuma yin wata kama shi zai mutu, ya ga mushen jaki ko kuma mushen alade. To ba magana ya ci wannan, saboda ai ba aikin Allah ya yi wa dama. Eh, kawai tsaya ya mutu. Eh, ba wai kawai yadda wani malami ya ce a'a, in kuna tafiya iko iko, eh, in kuna tafiya iko iko, yunwa a ta kama ku, za ku iya kama ɗaya ku yanka ku ci.